Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin adalci. Adalci shine aje kowane abu a gurbi inda ya dace ya aje shi. Idan abin da ake son aje ɗin na ilimi ne, to masu ilimi ake samuwa sai a aje su a daidai wannan wurin. In wani kasuwanci ne, 'yan kasuwa ake sawa. In abu ne na mulki, masu mulki ake sawa a wannan wurin. To shine adalci, aje kowane abu a gurbinsa. Shine adalci a taƙaice. Ma'ana a yi abin da ya dace, a sanya wanda zai iya yin abu a aje shi a wannan kujerar ya yi wannan abun yadda ya dace. Ga abin da shi Abdulgani Annabulsi ya faɗa a cikin littafin su Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 244, yake cewa shi mafarkin adalci lalle abu ne mai matuƙar abun mamaki. Idan mutum sarki ne sai ya mafarkin ya zama adali, to haƙiƙa wannan alkhairi ne zai same shi, miwa zai samu rahama da jin ƙai a wajen Allah. Idan mutum ya mafarkin sarki ja'iri a cikin mafarki wanda baya yin adalci, haƙiƙa yana nuna cewa daga cikin jama'a da yawa za su yi farin ciki, don mewa ƙila a bayanan kuma Allah ya ba su sarki wanda yake adali. Wallahu alam. Fassara mafarkin adalci yana da yawa. A ci gaba da bibiyar mu a Fassara Mafarki TV. Wallahu alam.